Isra'ila ta kai hari Qatar. Dama abin da ake gudan musu kenan. Ƙasashen Larabawa ba, dama abin da ake gudan musu kenan. Duk wannan biyayya da tsoron da suke ji, to mutanen mu nan fa ba bakin komai suke kallon su ba. Babban abin da zai baka mamaki, lokacin inda suka kai hari, wajen da ake taron zaman sasanci ne tsakanin Palestine da kuma Isra'il. Amma yayin da aka tabbatar da cewa duk wasu manyan shugabannin Hamas da su waye duk sun haɗu a wajen, su manyan shugabannin ƙasar Palestine sun haɗu a wajen, sai suka je suka kai musu hari. Ba su duba cewa ba cikin ƙasar Palestine ba ne, cikin ƙasar Qatar ne. Amma da yake su ba wannan ne gaba ɗaya ƙasashen Larabawan ba su ne a gabansu ba, dukkan suna cikin target ɗinsu, ko a jikinsu ba su ji komai ba. Dama mun gaya muku, kuma muna ƙara gaya muku, su Larabawan nan ba su san me yake tafiya ba, ko in ce sun san me yake tafiya, amma son duniya ya musu yawa. Son duniya, kuma son duniya ai ba a ce kai wa maƙiyinka biyayya ba, amma sun san mutanen nan maƙiyansu ne, kuma kun tabbatar da cewa Isra'il ba ta taɓa kai harin nan ba tare da sanin Amerika ba. Dole da sanin, da sa hannunta da saninta. Yanzu sun zo su Qatar suna cewa wai sun yi condemning wannan harin, wai ya saɓa dokar ƙasa da ƙasa. Ba su ga komai ba, in dai Isra'ila ce yanzu ta fara. Kuma na gaya muku kwanan nan yaƙin da za a yi sai ya fi wanda aka yi na baya. Mu dai burinmu Allah ya ba wa duk waɗanda Allah ya ba mu zaman lafiya a duniyar nan. Duk ƙasar musulmai Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya raba su da duk wani tashin hankali. Allah ya sa mu dace.